Bismillahirrahmanirrahim. Matana kashi na 23. Raglan colour da handkerchief skirt ne a jikinta. Ta yi matuƙar kyau don sosai kayan suka amshe ta, kuma kalar kayan ta dace da kalar fatarta. Tun daga sama har ƙasa yake kallon ta. Tun da yake da ita bai taɓa ganin ta cikin irin wannan shigar ba. Kullum abaya take sawa. Lumshe idanunsa yayi kaɗan sannan ya sake buɗe su a kanta. "Kin yi kyau," ya faɗa very soft. Murmushi ta yi mai kyau tana gyara belt ɗinta. Ta ce, "Na gode, mu tafi. Na san su Daddy suna ta jiran ka." Ɗan buɗe idaniyansa yayi kaɗan alamar mamaki. "What?" Ta faɗa tana kallon sa. "Har da Daddy? Na ɗauka iya step mom ɗinki kawai zan gani." Dariya ta yi mai sauti tana ɗan juya idanuwanta. Ta ce, "No, har da Daddy na. Mu je ko?" Shafa kansa yayi kaɗan yana tashi daga zaunen da yake. Ita ta fara fita sannan shi. Direba ɗinta ne ya sauke su, ya ɗauke su har zuwa gidan su Aisha da ke nan UK ɗin. Bayan sun sauko ta kalle shi ta ce, "Just act like my baby buddy. Tun a gidanka na so mu yi magana, but I'm nervous. Ban san ya za ka ɗauki maganar ba. Daddy na ne ya matsa min akan aure har ana son haɗa ni da ɗan uwan stepmom ɗina, kuma ni I'm not interested. Please buddy, ka min wannan alfarmar." "Okay Aisha, amma kin san ramin ƙarya ƙurarre ne ko?" "Na sani, amma ba wai daɗewa za mu yi akan fake relationship ɗin ba. Nan gaba kaɗan zan san me zan ce wa Daddy na." A hankali ya ce, "Shikenan." Cikin jin daɗi ta ce, "Na gode." Kai kawai ya gyaɗa mata. Ita ta fara yin gaba sannan ya biyo ta. A zaune suka tarar da stepmom ɗinta tana kallo. "Mom," Aisha ta kira ta a hankali. "Har kun zo?" Cewar stepmom ɗin Aisha tana faɗaɗa murmushinta. Izinin shigowa aka yi wa Mustapha. Kansa a ƙasa ya ƙaraso ya zauna sannan suka gaisa. Tashi stepmom ɗinta ta yi ta ba su waje. "Ka wani sunkuyar da kai, dama haka kake da kunya?" Ɗagowa ya kalle ta, fuska ba yabo babu fallasa. Ya ce, "Are you sure of this, Aisha?" "Yeah, don Allah kar ka bani kunya." "Okay," ya amsa yana sauke ajiyar zuciya. Serving ɗinsa ta yi abincin da aka shirya domin sa. Ƙin cin komai ya yi duk yadda Aisha ta so ya ci. Suna ɗan hira daddyn ta ya fito fuskarsa cike da annuri. Zama ya yi a kujera yana kallon Mustapha, cikin mutunci suka gaisa da Mustapha. Ɗaki Aisha ta wuce tana fatan kar mahaifinta ya yi wa Mustapha tambayar da zai kasa amsawa. "Masha Allah Mustapha, ka san mu Hausawa ne kuma har yanzu al'adarmu na nan." Cewar Daddy cikin raha. "Yauwa, Aisha ta ce kana zaune a nan, wace sana'a kake yi a nan ɗin?" "Ina aiki da kamfani ne, suna manufacturing kayan sawa da sarƙoƙi." Kai Daddy ya jinjina kafin ya ɗora da faɗin, "A Najeriya a wace unguwa kake?" "Abuja," Mustapha ya amsa cikin ladabi. "To masha Allah, ashe unguwarmu ɗaya ne. Me sunan mahaifinka?" "Alhaji Abubakar Imam." Mustapha ya kuma bashi amsa. To to, masha Allah, ka san dai Aisha ta taɓa aure ko? Sannan tana da yaro." "Eh, na sani Abba," Mustapha ya faɗa kansa a ƙasa. "Yauwa, insha Allah zan sa a fara bincike a kanmu. Na san Aisha za ta faɗa maka inda muke a Abuja. Kuma insha Allah idan babu wata matsala abu ne da za a yi shi cikin ƙanƙanin lokaci. Allah ya baka ikon yin adalci a tsakaninsu." Shiru Mustapha yana ɗan rintsa idanuwansa tunowa da Zara. "Ai Aisha ta sanar da mu kana da iyali. Muna fatan za ka kwatanta adalci." "Insha Allah," ya amsa zuciyarsa na zafi. Tashi Daddy ya wuce cikin ɗaki. Bai daɗe ba da shiga ba Aisha ta fito idanunta akan Mustapha. "Tashi mu je," ta faɗa tana ficewa. Tashi ya bi bayanta. A jikin mota ya tsaya yana kallon ta. Ya ce, "Kin sa ni na yi abin da ban taɓa yi ba. I'm feeling uncomfortable. Ka yi haƙuri, amma ai you are my friend, more than this ma za ka iya yi ko?" Shafa kansa yayi yana fusgar da iska ya ce, "So yanzu kina ganin za ki nemi way out? Kar ta zo ta ɓaci." "Insha Allah babu abin da zai faru, ka yi haƙuri. Na san kana son matarka kuma ba za ka so ta ji wannan ba. Ni ma kuma ban yi haka da mugun nufi ba. Sorry please." "It's okay Aisha," ya faɗa yana kallon ta. "Okay, na gode. Direba zai mai da kai gida, sai mun ƙara haɗuwa. Take care." Kai ya gyaɗa mata kawai sannan ya buɗe motar ya shiga. Yana isa gida ya shiga toilet. Wanka yayi sannan ya fito yana zama a gefen gado tare da dafe kansa da tunanin abin da Aisha ta saka shi ya aikata. Wayarsa ce ta fara ruri. Iska ya fusgar mai ɗumi sannan ya ɗauko wayar yana karawa a kunne. Cikin sanyin murya ta ce, "Hello." Cire wayar yayi daga kunne yana duba sunan. Lumshe ido yayi kaɗan kafin ya ce, "Bari na kira ki." Daga haka yayi disconnecting ɗin kiran sannan ya sake dialing ɗin number ta. Sai da ta kusa tsinkewa sannan ta ɗauka.
Ta ce, "Ban san me zan ce wa Ummi ba. Na san fushi take da ni kuma za mu koma makaranta and za a biya kuɗin fees. Dan na je asibiti bana jin daɗi. Kwana 2 an rubuta min drugs. Kuɗin hannuna ba su kai ba. Kuma inna ta ya isa," ya faɗa dan shafa kansa, zuciyarsa na zafi. Numfashi ta sauke a hankali tana kuma faɗin, "Ka yi haƙuri idan na takura da yawa. Responsibility ɗina ne kula da ke har ki haihu, sannan kuma in kula da abin da kika haifa. It's only the school fees shine bai zama dole na ba Zara. Me ya same ki kika je asibiti?" Sai da ta ɗau kusan second 10 sannan ta ce, "Ciwon baya nake." "Are you stressing yourself?" Ya faɗa a nutse. "Ban da option, I have to do all my chores. Yanzu ko kallo na inna ba ta yi. Ban san me na yi haka ba. Ni fa kawai ina so in sauƙaƙa wa kaina ne. Bana so ina saɓa wa Ubangijina. Bana so sanadiyar abin da nake yi na shiga wuta. Bana son ci gaba da cutar da kai da kuma cutar da kaina. Me yasa to kowa zai kama fushi da ni? Me yasa babu wanda zai fahimce ni? Ban taɓa kukan rashin uwa ba sai a 'yan kwanakin nan. Na san da a ce yau ina da mahaifiya za ta fahimci halin da nake ciki. Ita zuciya ba a tilasta ta akan abu. Na yi iya ƙoƙarina akan na ga na haƙura, na zauna a ɗakina, amma zuciyata ta ƙi aminta da hakan. Banda tsinuwar mala'iku da fushin Allah, babu abin da nake jawo wa kaina. Amma me ya isa Zara, kina da ciki. Duk yawan waɗannan tunanin ba su da daɗi a wajenki. Ki daina, kin ji ko? Kar ki sa wata cutar ta kama ki. Kuma na san inna za ta sauko. Zan kira ta insha Allah. Take care, please. Zan turo miki da kuɗi ki settling school fees ɗinki kuma ki siyi drugs. Dan Allah ki daina stressing kanki. Ki zama very careful, Zara. Please." "Insha Allah, na gode," ta amsa a sanye. "Okay, good night." Bata ce komai ba ta katse wayar. Ajiye wayar yana riƙe kansa. Yana son Zara, bai taɓa son wata ƴa mace ba sai a kanta. Bai taɓa sanin menene soyayya ba sai akan Zara. Amma yana fatan hakan ne ya fi musu alkhairi. Haka ya ƙare darensa wajen kai kukansa ga mahalicci. Yana avoiding kiranta ne saboda a duk lokacin da ya kira ta, shi kaɗan ya sa a zuciyarta take masa. Sau da dama yakan ji kamar ya ce ya mayar da ita, amma idan ya tuna irin abubuwan da suka faru sai ya haƙura. Sai da ya sallar asuba sannan ya samu ya ɗan kwanta kafin ya tafi ofis. Nigeria, Hajiya Saude, cewa Ammar yana kallon ta ganin yadda ta wani hakimce a kujera. "Ka zo biko ne?" Saude ta faɗa tana kai dubanta gare shi. Zama yayi a kujera yana shafa kansa. Tabbas ko za a yanka shi ba zai ce ga dalilin da ya saka shi zuwa gidan nan ba. Shi dai ya san ya kasa samun sukuni sai da ya zo ɗin sannan ya ji daɗi. Taɓa baki Saude ta yi tana faɗin, "Anty Zara ta ce min wai kana son aurenta. Wai dan Allah Ammar baka da zuciya? Allah ya sa ba kai ne ka zuga ta ta kashe auren nan ba. Ni ban ga abin da anty ta gani a tare da kai ba wallahi. Ita ma da nacin jaraba. Ina jiye mata halin familin ku, musamman ma Bilkisu da ƙannenka. Ki faɗi alkhairi ko ki shiru malama. Ni da Zara we are destined to be together. We are made for each other. Rabo ne kawai ya saka ta auri Mustapha. I love her kuma babu ruwanta da dangina. Ni na kawo ta cikin gidana kuma ni zan bata farin cikin da ta yi deserving." Ba za ki gane komai ba Saude. Bayan mamina, Hajiya Babba da Umar, to Zara ce. Eh, na ji wannan, shi yasa lokacin da ake ƙoƙarin ƙaƙaba maka Bilkisu baka ce baka so ba. Ai wallahi maza ku munafukai ne. Ita ma Bilkisun kana son ta dama can, kuma Allah zai saka wa anti baƙar wuyar da ta sha a kanka wallahi Allah. Duk wanda yake da hannu cikin wahalar da yayata ta sha, insha Allah sai ya ga sakayya. Yanzu dai ni ba zuwa ne ki rufe ni da bala'in da kika saba ba. Ina Anti Sadiya? Oho, daga haka Saude ta tashi ta bar shi a falon. Bata daɗe da shiga ɗakin ta ba Bilkisu ta fito riƙe da plate da ta gama cin abinci. Birki ta ja ganin Ammar a zaune. Kallon ta ya tsaya yi ‘yan daƙiƙu kafin ya ɗauke idanunsa daga kansu. Bilkisu ji ta yi kamar ta daka tsalle don murna, amma ta matse tana ɗauke kanta daga kallonsa ta wuce kicin. Bata daɗe ba ta fito ta koma ɗaki. Gaba ɗaya ya rasa me ke damunsa. Gashi nan dai ya zo amma ya rasa me ya kawo shi. Anti Sadiya ce ta fito ta sha uban ture ka gatsiya. Kallon up and down ta yi masa kafin ta ce, "Me kuma ka zo yi isasshe?" "Ina yini," ya faɗa yana sunkuyar da kai. "Dama ɗagowa ka yi ka kalle ni Ammar. Wata na 5 ban saka ka a idona ba. Ka raba uwa da ɗanta. Ka je ka ɗora wa uwarka wahala saboda baka da tausayi. Wallahi Ammar ka ji kunya. Inda a ce baka kama da uwarka to tabbas zan ce canja mata kai aka yi a asibiti.
Don wannan ba halin ahalinmu ka ɗauka ba wallahi, sai dai ko a gidan ubanka. Ƙiri-ƙiri ka mayar min da ƙaramar yarinya bazawara, kwata-kwata shekarun bikin nawa bata fi 23 ba, amma ka mayar da ita bazawarar ƙarfi da yaji. Tsabar kuma rashin tausayi irin naka, ka raba ta da ɗanta. Allah ya baki haƙuri, anti. Haƙuri ai na daɗe ina yi, Ammar, tunda ka auri ‘yata nake haƙuri, banda ma rabo da abu irin nawa son ƙarfafa zumunci, mai Bilkisu za ta yi da kai? Ka kalli ‘yata da kyau, ka san cewa ko Balarabiya sai haka in dai wajen kyau ne. Kai har ma ka isa ka wulaƙanta mu, darajar Aisha kake ci. If not, da na wulaƙanta ka kamar yadda ka wulaƙanta min tawa ‘yar. Wallahi. Shi dai Ammar idanu kawai ya zuba mata, tana ta surfa masifarta. Ka tashi ka ban waje, don ban ga abin da ka zo yi min ba, ko kuma wajen ƙanwar ita budurwar taka ka zo. Ai na san wannan auren ma kai ne sila, don haka ba a ina Alhaji zai ganta, amma ba komai, daidai nake da ku. Ita ma yarinyar da zaka aura, ka shigo in dai ni ce wallahi kun taru kun samu, tunda baka san an yi maka mutunci ba. Amma Anti Zara bata miki komai ba, kuma tun kafin na san Zara na san Bilkisu. Me yasa tun farko baki ce min ita zaki bani ba sai da na fara soyayya? Me yasa zaki dinga ɗora min laifi ko kuma Zara? Eh lallai Ammar, wuyanka ya isa yanka, ko da yake ba yau ka saba min rashin kunya ba. Me yasa zan yi mamaki? Tashi tsaye yana kallon ta ya ce, ni ban miki rashin kunya ba anti, gaskiya na faɗa. Daga haka ya fice cike da takaici ta koma ɗaki. Bilkisu na ganin ta ta miƙe daga zaunen da take tana faɗin, me ya ce? Ba ni wayata, ga ta can akan gado. Wayar Bilki ta ɗauko mata. Bayan Anti Sadiya ta karɓa ta shiga kiran layin Mami. Bugu uku ta ɗauka kamar Anti Sadiya za ta ari baki ta fara faɗin, ni Ammar zai zo har cikin gida ya faɗa min magana? Ni Ammar zai yi wa rashin kunya saboda na haɗa shi aure da yarinya ta? Wallahi laifin ki nake gani. Ke kika goya masa baya yake abin da ya ga dama. Kin bi kin yi masa wani sakako, komai ya ce ki biye masa. Gashi nan ya mayar min da yarinya bazawara, amma kin kasa cewa komai. Yau da a ce Fatima ko Maryam ce cikin irin halin da Bilkisu take ciki, na san sai inda ƙarfi na ya ƙare, amma kin kasa controlling ɗin ɗan da kika haifa. Kin bari sai juya ki yake yi. Shikenan, ba komai. Daga haka ta katse wayar tana karkaɗa ƙafafu. Mami kuwa ajiye wayar hannunta ta yi tana tunanin maganganun Anti Sadiya. Ita yanzu bata san yadda za ta yi da Ammar ba. Da san baya son maganar Bilkisu, ballantana a ce ya komar da ita ɗakinta. Ta san idan ta taso masa da maganar rayuka ne za su ɓaci, amma ya za ta yi? Gaskiya Anti Sadiya ta faɗa, ba zai yiwu a ce an bar Bilkisu a gida haka kawai ba bayan suna da yadda za su yi. Ko don wannan jaririn ya kamata a maida musu da aurensu. Zara na kwance tana shafa cikinta a hankali, jikinta duk ba daɗi, ga ciwo da ƙafafuwanta suke yi. Inna ce ta shigo ɗakin tana ajiye plate ɗin abinci, ta ce, ki sauko ki ci abinci, ga cikon kuɗin maganin. Ajiye mata kuɗin ta yi a gefen gado ta fice. Tashi zaune sai tana kallon kuɗin, sannan ta kalli abincin. Wayar ta ce ta fara ƙara. Ɗauka ta yi tana duba mai kiran. Ɗauka ta yi tana ƙarawa a kunne tare da faɗin, hello. Hai, ya kike, ya jikin? Da sauƙi, ta amsa a hankali. Ok, zan zo mu je asibiti gobe insha Allah. Na je ai, ta faɗa. Daga ɗayan side ɗin Ammar ya ce, me yasa baki min magana na zo na kai ki ba? Ba komai. Ajiyar zuciya ya sauke yana kiran sunanta a hankali kafin ya ɗora da faɗin, na ga kamar a 'yan kwanakin nan kamar kin canja, ko dai na miki wani abu ne Zara? Da gaske kuma har yanzu kina son kasancewa da ni? Simon, me ya kawo wannan magana? Kawai bana son yawan takura maka ne. Ok, sannu, but next time kawai ki kira ni, ba za ki taɓa zama burden a kaina ba. Kuma ki dinga shan drugs ɗin yadda aka yi prescribing. Cikin is 8 to 9 months yanzu ko? Eh, ya kusa shiga wata na 9. Ok, Allah ya sauke ki lafiya. Good night and take care, kin ji ko? Insha Allah, ta amsa tana ɗan yin murmushi. Yawwa, I love you. Murmushi kawai ta yi sannan suka yi sallama. Kiran Mustapha ta yi dan sau biyu yana kiranta lokacin da suke waya da Ammar. Katsewa yayi sai ga kiransa. Bayan ta ɗauka ta ɗora da faɗin, na ga kuɗin, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin, ki samu ki siyi kayan baby a ciki da kuma abin da zaki buƙata na haihuwa. Kayan da na siyo muku suna Abuja, kin ga babu wanda zai kawo miki, but few things zaki siya wanda kika ga it necessary. Zan zo idan kin haihu, zan kawo stuff ɗinku. Ina roƙon Allah ya sa ki haihu lafiya. Ki dinga exercise through the day. Na san kin sani, in ƙara tuna miki ne. To, ta amsa a gajarce. Yawwa, mun yi magana da Inna ɗazu, ki same ta ki bata haƙuri. Sannan ki dinga kiran Ummi kuna gaisawa. To, ta faɗa a hankali. Good, take care.
Da kin ji wani sauyi a jikinki ki faɗa wa Inna. Da to ta kuma amsawa. Shiru yayi na 'yan sakwanni kafin ya ce, "Na san dare yayi a nan, ki kwanta, sai da safe." Da to ta kuma amsawa. "I like her voice." Ta ji muryar mace a background. "Bye Zara." Ta sake jin voice ɗin ta faɗa. Bata ce komai ba ta katse wayar. Maybe ba da ita ake ba. Tsakurar abincin ta tana fitowa da shi tsakar gida. Kusa da Inna ta zauna tana faɗin, "Dan Allah Inna ki haƙuri, ba ni zaki bawa haƙuri ba, ki kira shi Mustapha ki bashi haƙuri, shi kika yi wa laifi, kuma wallahi haƙƙinsa ba zai bar ki ba idan bai yafe miki ba." Idanuwan Zara na kawo ruwa ta ce, "Ni dai ki yi haƙuri, ni ai baki min komai ba. Da koya ki kira shi yanzu a gabana ki bashi haƙurin muggan abubuwan da kika masa." Da ƙyar Zara ta tashi ta koma ɗaki ta ɗauko wayarta ta dawo ta zauna kusa da Inna. "Kira shi ina ji." Da to ta amsa tana dialing lambar sa. Katsewa yayi ya bai ɗaga ba, cewar Inna jin wayar ta daina ƙara. Alamar kira ya shiga kafin Zara ta ce wani abu ya kira. Ɗauka ta yi tana sakawa hands free. "Dama haƙuri na kira na baka akan abubuwan da suka faru, dan Allah ka yafe min." Murmushi mai sauti Mustapha yayi dan ya san Inna ce ta saka ta. "Ba komai Zara, haka Allah ya tsara mana. Kar ki damu, but we are still friends, right?" Share hawayenta ta yi kafin ta ce, "Ka yafe min dan Allah." "Zara, kuka kike yi?" Ya faɗa cikin tausasa murya. "Please, na faɗa miki ya wuce ko? Ban riƙe ki a zuciyata ba. I love you too, but I love your happiness always. Shi yasa na rabu da ke. Amma kin san me? Important issue da bana yi discussing da ke ba bayan kin haihu. I'm taking my child, kin ji ko? I'm taking my child, kin ji ko?" Tsayar da kukanta ta yi tana faɗin, "Ba zan shayar da baby na ba. Ba zan daɗe ba, idan na zo Najeriya ba zan fi 3 weeks ba, kuma I really really need my son or daughter saboda ni kaɗai na dan what I'm going through. I miss." Ya fusgar da iska yana tsayar da maganar ya ɗora da faɗin, "Zai raini baby na insha Allah." Kuka Zara ta fashe da shi tana kallon Inna da ita kanta bata ji daɗin abin da Mustapha ya ce ba. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku rika sayan data mai sauki da aminci. Kankana D Data, ga sauki ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.